Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Ke, gaskiya lace ɗin nan yayi arha sosai kuma yayi sauƙi.
Wallahi sosai ma kuwa fa.
Kin gan shi fa. Gaskiya alhajin nan ya mana sauƙi sosai. Saboda kuɗin shi ma ya fi yanda ya siyan mana da shi. Ko da yake, ai ba a banza ya mana arha ba.
Za ki fara ko, Fauziya?
Karɓi kayanki.
Ban gane in karɓi kayana ba.
Eh mana, ai ke ya ba mawa, ba ni ba. Ke yanzu baki ga tun ɗazu alhajin nan da muka zo yake ta kai ya kawo ya kasa natsuwa saboda ke ba? Da alamun yadda yake kallon ki ma son ki yake.
Gaskiya Fauziya baki da mutunci. Ya za ki ce mutumin ne yana sona, kina ganin mutum ya yi sa'an babana?
To me dan ya kai sa'an babanki? Alhajin nan ba da kike gani yana da uban kuɗaɗensa. Ni da zai ce ma yana son ki ma, zan yi support ɗin shi 100%.
Wallahi ban san iskanci, Fauziya. Ke ni fa kayan nan ma sun min nauyi.
Eh, shi nake kira ma yanzu. Ga wani namba ma ya shigo, ina ga shi ne. Hello?
Hajiya, ku ne kuka yi oda ku?
Eh, mu ne.
Eh, ga na ƙaraso.
Bara mu tsallako.
Ok, ko shi ne wancan mu?
Eh, ga mu nan.
Cikin zaɓi biyu.
Me wasu ɗan tsaya da Allah. Ya Mansur, ka ɗan matso sai ka ɗan ɗaga babbar rigar ka sai ya fi kyau.
Okay. Haka ya muke? Yeah, let's go.
Okay. Ango, smile. Nice one.
Mu gani? Okay, yeah. Yayi. So dala za ka min sharing ɗin su ta WhatsApp.
Okay, ba damuwa, ranka ya daɗe.
Sweetheart, idan ya tura maka in ba damuwa, ni ma ina so ka tura min.
Okay. Amma ko zan tura miki on one condition.
Wani irin condition?
Idan na tura miki, ba za ki posting a social media ba sai a week to our wedding.
Ni ma ba don haka na ce ka tura min ba.
To shikenan, no problem.
Gaskiya ya Mansur, hotunan nan sun yi kyau.
Da gaske? So the credit goes to you, Shaida. Because you are the architect of everything. Yeah, so.
Fa dan yi ta yi, ƙarfinta ma kuma ya ƙaru. Kawai matsalar borusan shine nake son da Allah yanzu din ma, Halilu, da Allah ka taimaka min lambar wayan mai borusan dan zan neme shi yau ɗin nan.
Mutum ya ta faman magana akan alburushi da sassafe, waɗansu ko tashi bacci basi ba. Sai ka ce ana yaƙi.
To Bari yanzu nan in nemi takarda da biro a ɗau. Da Allah ɗan riƙe waya. Indo.
Na'am.
Saya Allah Safiya ta bani takarda da biro.
Ai tana ma jin ka. Safiya.
Ganna.
Ki kawo babanki biro da takarda.
Gaskiya wannan week ne I'm very busy, gaskiya I can't make it. Da dai irin ƙarshen upper week ne, yeah, da zan iya make it. So babe, what next?
Sweetheart, gaskiya gida za mu tafi saboda na gaji.
Ni da I was thinking we just cinema because there is this movie, Captain America Brave New World, da nake so mu kalla.
Gaskiya bana son kallon movies ɗin nan. Gaskiya ne kan mu je gida.
Sista, dan Allah idan so samu ne mu je mu gani, kin ga ina so.
To shikenan, ba damuwa. Mu je gida ku sauke ni, in ya so ku sai ku je.
All right, to hakan ma it's fine. Mu je. Ladies first.
Dan yi haƙuri Halilu, gashi nan za a kawo min takarda da biran. Yi sauri, yi sauri, kar ta katse. Ina jin.
Ga takardar, baba.
A rubuta min. 031224444 4. Yawwa, 4. To, yawwa, na gode.
Gashi.
A ungwanan, ungwanan. Ungwa takardar nan.
Baba, ai ba ta da wani amfani. A yadda ita kawai.
A'a. Wannan hoton ai kamar na gane fuskan nan. Wannan ai Alhaji Mudi mai atamfa ne.
Waye kuma Alhaji Mudi mai atamfa?
Dattijan arziki kenan, abin ni yake. Ina yaro da ya taɓa taimakawa Safiya da kayan kicin?
Au, wannan yaron ɗan albarka. Ko yanzu yana ina oho?
To wannan shine mahaifinsa.
Lallai.
Hey.
Ka san wajen fa kai za ka ɗaga gaba.
Eh, kar ka damu.
A.
Je nan akwai ne.
A to ka.
A ba nan ba, duba na kawai. Kai. Da alama ko
Malam, kaga. Zo mana.
Mu?
Zo mana.
Zo mu je.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya.
Assalamu alaikum.
Yaya dai? Na ga kamar kuna neman wani ne ko? Ko yaya abin yake?
Eh, mun zo nan ofis ne wajen Mutari, kuma sai muka gan shi a kulle.
To in ce ko lafiya?
Ƙorafi ne muka zo shigarwa, sai muka ga kuma baya nan, shine za mu koma.
Ai Mutari baya nan, yayi tafiya. Kuma duk abin da kuka san Mutari zai muku, ni zan yi muku abin da ya ɗara na Mutari.
To.
Ai kun gane, ka kwantar da hankalinka. Duk abin da ka zo da shi nan kat kenan. Ku biyo ni.
Mun gode.
To. Abin da nake so, yallaɓai, so nake yi a bi min haƙƙina, a matsa min su su dawo min da kuɗaɗe na da na kashe, amma ƙiri-ƙiri suka hana na aurenta.
Yanzu kai kana da shaidun da za su tabbatar da cewar sun ci kuɗinka?
Ni ko nake da shaida, yallaɓai. Kaga wannan, tun lokacin da na fara zuwa wajenta, to duk abin da na kashe mata yana ciki. Ado, karanta masa.
Ni ba magana karatu nake da buƙata yanzu ba.
Kawai illa iyaka yanzu abin da na fi buƙata, ka bani sunayen da zan jera a cikin sammaci wanda za a rubuta a je a kai sammaci.
Sunan wanda nake ƙara?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, to ka rubuta Malam Isa ɗan Nefa.
Ranka ya daɗe, mutumin nan da shi da ‘yarsa ba su yi mana adalci ba. Haka suka dinga tatsar bawan Allah nan kamar yadda ake tatsar mai a jikin gyaɗa. Iya ita da 'yan gidansu sun ci masa kuɗi ya kai naira miliyan 2.
To wannan kuɗin da ka ji ya faɗa, yallaɓai, iya kuɗin tsire ne kawai da ɗan kuɗin maƙulashe da ake kashe wa yarinyar.
Bayan duk wa'innan kuɗaɗen da aka kashe fa, wai ba su tashi sanar da mu ba sai ranar ɗaurin aure mun hallara a ƙofar gida. Wai sannan suka sanar da mu cewa yarinya ba ta son shi.
A'a Ado, ba fa cewa ba ta so ba. Kawai muna wajen ɗaurin aure aka ce an fasa ɗaurawa.
Ka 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 ka. Gaskiya ba su yi maka adalci ba. Wato kana nufin sai a ranar ma kai ka sani.
A gaban tarin jama'ar da suka zo wajen ɗaurin auren suka ruguza min ɗaurin aure na. Har da shugaban ƙaramar hukuma da shugaban kasuwa duk sun zo wajen. To shi yasa nake so a yi musu rishin mutunci. A matsa min su su fito min da haƙƙina.
Kar ka damu. To ka san me nake son ka da shi? Ka kwantar da hankalinka. Ba dai ka zo nan ba? To za su zo gaban alkali Idrisu. Kuma ina daɗa tabbatar ma da cewar sai sun gane cewar abin da suka aikata ma ba su kyauta ba, kuma ba za su ji daɗin karan ba. Ni ne nake baka wannan alkawarin.
Yawwa, haka muke so, yallaɓai.
Ai dage da ke gani shu'umin dabba ce, ko a mutanenmu ba kowa ne yake sanya artabu da shi a jeji ba.
To ko shi yasa aka ce shi rai biyu gare shi. Da gaske ne?
To ke ya gaya miki?
Haka mutane ke faɗa.
Kawai dai shu'umi ne dai kawai. Shi yasa ma wani lokacin har geje tukunya zaki gana dan jijjigawa.
A'a. Safiya, me ke a juji haka?
Umma, ina face hanci na ne.
A ke wa ya gaya miki ana zuwa juji ana face majina? Ki shiga ban ɗaki mana. Salon mu yi magana ku ce mun cika canfi mu saboda boko tana kanku ko? To kuma ɗaki.
Ba ni wayata. Kullum aikin ki kenan ɗaukar wayan mutane. Ke ina taki? Ko ke ma kin fara kiriftan ne?
A'a, ni fa highlight ba nake kallo na Arsenal, ƙwallon su na jiya.
Sannu ƴar ƙwallo. To nemi wayar ki ki kalla da ita, ba ta ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mansur.
Hajiya, sannun ku.
Yawwa, sannu Mansur.
Na ce Daddy ya fita ne saboda ban ga motar shi ba.
A ya fita tun safe, ka san da ke yau akwai odar da zai karɓa.
Okay. To dama maganan kai kuɗi gidan surukaina ne. Kuɗin na gani ina so ɗin.
Kun yi magana da surukan naka ne?
Eh, mun yi magana da su. Dan shi sadikin na gobe ne yake available. So shi sa ya buƙaci cewa a yi ƙoƙari a zo a goben.
Au, har sun baka ita ne da kake kiransu surukanka?
Wafi da sono nake gaya miki cewa idan ina magana ki daina samun baki.
Kin ga? Ba na son yana magana kina sa mai baki. Kar in kuma ji.
Hajiya. Miliyan 1 ce wanda za a kai.
Miliyan 1, Mansur? Ba ta yawa ba?
Hajiya, miliyan 1 ai ba ta yawa ba. Gidan manyan mutane ba za a kai wannan kuɗin ba, wai jigari ba, ba wai irin gidan biskit ba. Mutane ne su masu capacity.
1M? A lallai amaryar nan namu akwai capacity.
Capacity ma na gaske.
Alhaji, ka hanzarta ka taho, gashi nan ya dawo, kada ya ƙara fita.
Kai! Allah na gode ma. Allah kai ne abin godiya.
Ai idan na ga ka shigo kana fara'a kana walwala, na san mun yi babban kamu. Hala wani kuɗi ka samo mana?
To daidai da samun kuɗin, ke wannan labarin ma fa ya fi samun kuɗin. Ina Safiya take?
Tana ciki tana bacci.
Kwanaki ba nake gaya miki wannan abin da ya same ta game da harkar aurenta sai na share mata hawaye ba?
Haka ne.
To Allah ya kawo lokacin.
Ka ce ma albishir kawai.
Ki sa ta ta shirya, ta caɓa ado, ta yi kwalliya, za ta yi baƙo. Wani matashi ne ya dawo daga can ƙasashen waje, ina nufin ƙasashen Larabawa. To ya dawo yake so ya yi aure. Idan kuma ya yi auren zai ɗau matar su koma can ƙasar Larabawar. To shine da aka zo da maganar, sai na ga ba wacce tafi dacewa da shi in ba Safiya ba, saboda ita ce ta waye 'yar zamani, ta yi karatun bokon nan, ta je har jami'a.
Gaskiya kam.
To kin ga kuwa a ce 'yarka ta auri mutum suna ƙasar Larabawa, ai ka gama caɓawa. Kin san lamarin Allah fa, idan wancan lamarin ya ruguje, to Allah sai ya sake ƙulla ma wani al'amarin.
Wallahi kuwa gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya sa daga Allah ne. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ki daina raba wuta, alheri ne ma, ke dai ki sa ta kawai ta shirya.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Shiga mun da kayan nan.
Ai wallahi Ado, ina gaya ma yau wannan mutumin zai ga asalin rashin mutunci na.
Ai dama kai kake saurara masa. A ce mutum ya maka rashin mutunci irin wannan amma ka dinga jan kafa, ai ba zai yiwu ba.
A'a, Bello, ashe kuke ta sallama ko?
Eh, mu ne, wajenka muka zo.
Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau.
A'a, lafiya fa ba lafiya ba. Maganar hakki ne muka biyo baya.
Yallaɓai. Na'am. Wannan shine mutumin da muka shigar da shi ƙara.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka da zuwa.
Yawwa, sannu.
Yawwa, an kai ƙararka ne kotu, to shine aka turo ni akan na zo in baka sammaci. Zaka bi sani.
Allah ya nuna mana lokacin.
Ga wannan?
To.
Ranka ya daɗe, tun da ya rattaba hannu a takarda, ai ya karɓa. Mu je mu mai da kai.
Zance ya ƙare. Shikenan. Allah sa da
Na gode.
Sunanka Ada'u ko?
Sunana Ada'u Safiya, kuma tun da nake a rayuwata ban taɓa ji yadda ta iya furta wannan sunan tamkar ki ba.
Yawwa, an ce min daga Arab countries kake. Dubai ne ko Kuwait ko Qatar?
A'a, Safiya, ba mu je nan ba. Ina jin kina da labarin wata ƙasa wacce ake kira Algeria. To, wannan ƙasar ita ce.
Eh, ina jin sunan ƙasar. Amma ita ai a nan Afirka take.
Idan kika shiga ƙasar Nijar, akwai wani gari ana kiransa Arlit. Daga nan za ki ɗau harama a cikin Sahara zuwa garin Algeria. Sannan kuma kin san akwai wata mota Hilux da ita ne muke zuwa. Sannan kuma bayan haka, ke ce kika san yacce ake ɗiban kifi a jibga, haka ake jibga mu a cikin motar nan domin mu isa wannan gari na Algeria.
Kana so ka ce min a mota kuke yin tafiyar dama ba a jirgi ba?
Banda abinki Safiya, ina mu ina jirgi. Ai in dai za mu samu halal ɗinmu, ko da amalanke aka ce mu zo mu hau, za mu je. Musamman ma domin buɗe ido kuma mu nemi kasuwanci, sannan kuma mu ga Laraba, kyawun matan Laraba. Dole ne mu je wannan ƙasan nan, ba wai sai a jirgi kaɗai ba. Jirgi ai na masu hali ne, Safiya. Haka za ki ga an loda mu a cikin mota wani kan wani, mu mutane 40, a ɗauki hanya a nausa a ta tafiya ba dare ba rana, ba gida gaba ba gida baya. Kai, sha'anin wannan tafiyar sai jarumin gaske.
Ban gane wani kan wani ba.
Ba na nuna miki wani abu don ki tabbatar da abin da nake gaya miki. Duba ki gani, za ki ga yacce muke tafiya. Wannan mai rawan da yake kalla, to ai fuska ta ce kuma ni ne. Kina kallon yacce muke tafiyar dai. To irin haka ne Abin sai fa jarumin gaske, Safiya, nake gaya miki.
To amma in tambaye ka, ana zuwa da mata?
Eh, ana tafiya da mata, domin ke ma ina burin nan gaba na je da ke domin ki yawa ƙasashen Laraba, sannan kuma mu zauna da ke cikin aminci. A can babu takura, sannan kuma a can babu irin rayuwa ta rashi da kaɗaici. Abu ne za ki riske shi yacce kika san aljannar duniya za ki kasance a wannan ƙasar.
Ok, in an yi auren tare da ni za ka tafi kenan.
To me zai hana aje da ke? Ai kin cancanta aje da ke. Ba ma wannan ƙasar ba, in akwai wata ƙasa wacce ta fi wannan a duniya za a je da ke domin ki huta.
Ki ɗauki wayar ki ki kira ni. Ranar da babu ke za kai ni rami. Inda ya kanki ne sai in ɓadda jari. Farko haske na gano, wai ashe ma ke na gano. Haskenki yana haska min zuciya.
Ka gama game. Allah, ka gama game. Za ka bani.
Wai dan dira. Ah, ya kai ne, have fun now. How you dey be? Sharp, sharp, my guy. Ya kai ope, have fun now. Ya ke ciki ne? Ya Allah.
Da zuciya.
Kaga mayan a tsinannen kujerar nan ya zauna.
Alwargo.
Allah ya kyauta. Mai.
Zan kula da ke soyayya ko da zan ji jiki na kamu da soyayyar.
Sanato, wannan yarinyar da ta wuce yanzu ba kamar Safiya ba?
Haba Don, wai me ke damun ka ne? Yanzu wannan yarinyar za ka kalla ka ce Safiya? Anya Don.
Gaskiya Sanato, abubuwa na damun kan nan nawa ba.
Na ga alama mutumina. Gaba ɗaya ka canza yadda ka san ba kai ba, Don.
Gaskiya ne, na yarda na canza.
Dan kin haɗu ne ga diri ga kyau ga idanuwa. Ni na kamu da soyayya mai cike da damuwa. Burin zuciya na ki zame mata abokin rayuwa. Da kin yi hakan za ki yaye kunci da damuwa. Ina zan sa kaina in kika bar sashina? Ke ce zaɓina, ma'ajin sirrina. Ni dai na lura ke ce ruhina kyakkyawa ki
Domin so tari sai in rinka ganin hotunan Safiya suna giftawa a idanuna.
Really?
Yes, ƙwarai da gaske. Akwai matsala.
Ya Ope, ya ne?
Sanata, sanata.
Afana.
Steady fa.
A guy.
Alwan, ka tura kuɗin nan?
Yau hula ta kasa ta kasa kas? A'a, zan yi da shi tafi kala da kai, kalan mata. Mana ni ai kaga baƙaƙe nake sa.
Alhaji, an gama basu.
Nawa ne kuɗin naki?
Na 1,500 ne.
Ok, ga 2,000.
To an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata.
Amin amin, na gode kin ji. Safiya, wannan lamarin namu ai sai an haɗa da addu'a. Har da tsayuwar dare da ma sadaka.
Wato kana nufin wannan sadakar da kai ba dan Allah kai ba, saboda ni kai ta kenan.
Dan Allah ne, saboda ina so ya gaggauta wannan lamarin namu a zuwa ɗaura na tafi da ke can Algeria.
Kai yanzu dan Allah idan aka ce ma ka tafi da ni sai ka ɗauke ni ka tafi da ni ɗin?
Me zai hana, Safiya? Ai so nake tare za mu tafi.
Saboda ka kwana baka yi bacci ba shine zaka zo ka tashi ni da wannan farar safiya ka hana ni bacci? Ashe abin har ya kai haka kenan.
Ai ya wuce haka Safiya, saboda bana tunanin zan iya jure awa ɗaya ban kalli kyakkyawar fuskarki a cikin idanuwa na ba. Ai so nake Safiya, Allah gaggauta al'amarin nan kawai mai auren nan na tafi da ke can Algeria ki kama sana'arki. Akwai wata mata da take sana'a abinci a can, Bahaushiya ce, to sai Allah ya mata rasuwa. So nake ki maye gurbinta. Saboda a rana tana samun kuɗi sama da dirhami 2,000. Kin san nawa ne dirhami 2,000 ko a kuɗin naira?
Ina jin ka, sai ka faɗa.
Kimanin 25,000. To Safiya, idan kika samu 25,000 a rana, me kuma zai dame ki? Ai sai ki ta shan level ɗin kina bulbul ki saje da matan Larabawa.
A ɗa'u kake kowa?
Wannan shine sunana kuma ki fi kowace mace iya faɗarsa.
Ka san me nake so in faɗa maka?
Ina sauraron ki.
Ka kama hanyar ka ka wuce ka bar ƙofar gidan nan, kar ka sake dawowa ƙofar gidan nan daga yau.
Kan na sake zuwa.
Kina nufin kin sallame ni kenan?
Ai wato ga dukkanin alamu sun samu fahimtar juna. Kina ga fa jiya da yamma ya zo, amma yau gashi gari ya waye ma ya sake dawowa. Da ba fahimtar juna tsakaninsu ba zai zo ba.
Haka ne, Allah ya sa daga Allah ne, Ubangiji ya tabbatar da alkhairi kamar yadda ne addu'a jiya.
Amin ya Allah. Ai wato kin ga yaron nan a ɗau wato.
A'a, lafiya na ganki haka fuska a ɗaure?
Ba komai, Umma.
Kamar yaya lafiya? Da ganin fuskarki duk mai hankali ya san da walakin.
To ina bakon naki yake?
Ni na sallame shi, Umma.
Kin sallame shi?
Ni na sallame shi, Umma, na ce mishi ma kai ya sake dawowa ƙofar gidan nan.
Kin sallame shi?
Wai dariyar me kake ne?
Ka ganka kuwa?
Na yi kyau ko?
Ina irin masu maroƙan na gurin ɗaura aure inda ka san su wallahi.
Wallahi idan kai wasa ko, I will go right in there, remove this cloth and leave.
Na ya guri wallahi, tsokanan ka nake, wasa nake. Ai kai kyau ai. Wallahi kai kyau, manyan kayan sun ma kyau. Kai da ma manyan kayan ka koma sakawa. Sai dai sun dan ƙara ma shekaru daga je cash ka koma old cash.
Kai ko? Ko ma dai menene, yau dai ni uncle ɗinka ne because zan je nema maka aure.
To uncle je cash.
Kana ji ko Alhaji Mustapha?
Eh, ina ji.
Idan muka je. Kai. Mansur. Tafa mota ka za mu je.
Eh, ai ba matsala dan na ma san an fito da ita.
To.
Ga abokina na Jamilu, shi zai kai.
Na yi ni.
Ah, Jamilu, kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ka ga shiga ta mutunci malam. Amma kai kullum kana yau da dangalalun kaya. Mu je, Jamilu.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Yawo.
Wai wannan yarinyar to da gaske ta tafiyar nan za ta yi? Wai ke Safiya, lafiyanki kuwa? Kawai rana tsaka sai ki fito ki ce min wani tafiya zaki gidan Malam Isa, me ya damuwanki?
Umma, ki gane mana, mun riga mun yi da shi fa, na ce mishi zan koma.
Dan kun yi da shi zaki koma. Shikenan kuma yanzu rana tsaka sai ki fito ki ce min zaki tafi. Me yake faruwa, gaya min?
A'a. Yaya haka? Har da jaka a hannu. Me yake faruwa?
Ce mata ne ni binni zan koma gidan kawu Isa, ta ban kuɗin mota. Mun yi da shi zan koma, ni na gaji da zaman nan.
Ki yi haƙuri. Kin gaji da zama a nan?
Eh, na gaji, ni tafiya zan yi.
To amma malam.
Kin ga Indo. In dai kuɗin mota ne, ni zan bayar. In dai kuɗin mota ne, gashi.
Na gode. Na tafi.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare. Amma malam.
A'a. Kar ki ce komai fa.
Malam, dole in ce wani abu. Safiya fa wannan ba ɗabi'unta ba ne. An yarinyar nan a cikin hayyacinta take?
Ni ma abin da na fara fahimta kenan. Baki ga wani irin kallo da Safiya take min ba yanzu? Ɗazu ma fa wani irin kallo ta yi min. Indo, ni fa yarinyar nan na fa fara dawa daga al'amuranta. Kin ga? Duk wannan yaron da ya yi sanadiyar lalacewar aurenta da Bello. Ba haka ya bata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Naka naka ne, naka ba za ya ƙi ka ba. Safiya a gaishe ki na ya ba da kyauta. Ta Bello na gode, godiya nake ma. Mai neman ya firgita ka, mai sama Allah ya firgita shi.
Gida mai capacity, uwar gida kin fi quality.
Salamu alaikum.
Ke dakata, dakata na ce. Koma inda kika fito, ba a nan gidan ba wallahi baki fita ba.
Ban gane in koma inda na fito ba. Bayan daga nan na fito na koma can din, yanzu kuma na dawo zan ci gaba da zama a.
Wallahi baki isa ba, a hirɗinki baki isa ba, dakata na ce. Kin yi kaɗan wallahi, maza ki koma inda kika fito, ba za ki dawo ki ƙara jefa mu a cikin masifa da bala'i ba.
Kin san me? Ki daina rantsuwa, saboda da wannan rantsuwar taki da babu ita, babu inda zan koma.
Ki bar mu da masifa da bala'in da kika samu a ciki ma ba mu gama fita ba, tun muna shaida juna ki juya ki tafi. Jiya jiyan nan fa aka kawo masa sammaci daga kotu. Maza a koma ƙauye a ci gaba da shan wahala.
Mariya, kin san me nake so in faɗa miki? Nan gidan ubana ne kuma baki isa ki hana ni zama a cikin shi ba.
Ni kike kira da suna na kai tsaye Safiya kamar wata sa'aki?
To idan ban kira ki da Mariyan ba, da wani suna kike so in kira ki? Ko ba sunan ki bane?
Safiya, ni fa ba sa'aki bace, in ban tsinke ki da mari ba shegiya nake.
Kina kwa sauke hannunki zaki ji yatsuna. Ke bari ban faɗa miki, jiya ba yau bace ba. Nan gidan ubana ne, baki isa ki hana ni zama a cikin sa ba.
Hajiya, ai sai dai mu yi Allah godiya. Mutanen nan mutanen arziki ne. Kin ga yadda suka karɓe mu ba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, kai Mansur zauna.
To ni Alhaji, ai da ba sai an yi magana nan a gaban shi ba ko gwade.
A'a Hajiya, ya kamata ya ji da abubuwan da muka je da shi muka zo da shi, ko ba haka ba? Mansur, surukanan naka mutanen arziki ne. Domin wallahi sun mana karɓa ta mutunci.
Gaskiya ne. Mutanen nan sun karrama mu, sun mutunta mu fiye da yadda muke tsammani. Ga dai mahaifinka nan har muka taho yana yaban su.
To, alhamdulillah. Daddy, sai batun sa ranan ko?
Sa rana an saka wata 5.
Wata 5, Daddy?
Ni ne na ce a sa wata 5. Saboda kaga zai ba mu dama a haɗa bikinka da na ƙanwarka Firdausi.
Daddy, da dai an bar shi a wata 2n da aka faɗa.
Gidanku. Wato ko mun je mun maka ba daidai ba kenan. Idan kai wasa bikin nan sai mu mai da shi shekara 1 in ya so mu ƙarshen gaggawa.
Ni fa dama saboda irin wannan ma na ce kar ai maganan nan a gabansa.
Allah ya wuci zuciyanka kawo. A wuce haka.
Gaggawa me kake Mansur? Shi sha'anin aure da kake gani sai ana bin sa a hankula a hankula a hankula. Da nan da wata 5 ɗin da kwana 5 da shekara 5 ai duk ɗaya ne a wurin Allah.
Daddy, ni bari in je in sallami abokina da kuka da ya raka kuɗin.
A tsaya ka kai bar kuɗinka. Mustapha, ina tukushi nan da suka bayar?
Eh, ga su nan.
To ebi wani abu daga ciki ka bashi je sallama abokin nasa. Kai ka bar kuɗinka.
Da Allah dakata Mariya. Ki dai ce mun kawai kun samu saɓani. Amma wannan abin da kika faɗa kowa ya san ba halin Safiya ba ne.
Malam, kenan kana nufin na yi mata ƙarya ko? Ko kuma na yi mata sharri yadda na saba?
A'a, ni ban ce ba.
Yarinyar nan fa Safiya malam, haka ta kalli tsabar ƙwayar idona. Ta ce idan na kuskura na mare ta, wallahi kafin na sauke hannuna sai dai in ji tafin hannunta akan kuncina.
Yawwa, to kin ji inda magana ta fito. Yanzu saboda Allah Mariya, kowane irin laifi Safiya ta miki, yanzu zaki ce zaki ɗaga hannu ki mare ta? Saboda Allah. Ki tuna fa ko mun ki ko mun so Safiya 'yar mu ce. Dole mu rungume ta, mu riƙe ta, mu kuma kula da ita.
To amma malam, ai kamata yayi ka ƙyale ta, ta ci a jikinta ta sadu da tukunna. Amma wannan karin da ta zo ai nuna min ta yafi wuyanta ya isa yanka, tunda har tana cewa idan na mare ta ramawa za ta yi.
Yawwa, to yanzu bari in baki wani misali guda ɗaya. Da a ce walida ce ta tsinci kanta inda Safiya ta tsinci kanta, kina gani ya kamata mu yi watsi da ita?
Ai dole dole mu ce dole mu rungume ta, mu riƙe ta, bayan da za a yi hannunka ya riɓe ka yanke ka yar.
Hajiya, ni fa wallahi ban so aka haɗa bikina da wannan 'yan rainin hankalin ba.
Mansur, ka ƙi faɗan me Firdausin nan taimaka, wai me taimaka ne?
Wannan Firdausin, Hajiya. Wannan Firdausin.
In ban da abinka, Mansur, aka haɗa bikin nan, ai mu sauƙinmu ne gaba ɗaya ko?
Kin ga Umma, shi fa ya Mansur dina bikinmu ne fa baya so a haɗa da tasa.
To dama me haɗin bikina da naki? Me haɗin bikina da naki ne da zan yi aure from a high class family?
Da kyau. To yanzu nan so kake ka gaya min ni a idona cewa Firdausi da dangin mijinta talakawa ne ko?
A'a. Hajiya.
Na'am.
Ashe kuna nan kai? Amma hala wannan sirikin naka tsohon ma'aikacin gwamnati ne ko?
Eh, kamar na ji an ce wai tsohon minista ne, but I'm not sure gaskiya. Abin da na sani shine a baya ya taɓa riƙe babban mukami na gwamnati.
Ba gaskiya mana. Kin ga Hajiya gidan nan nasa? Ai daga ganin wannan gidan ana na tabbata hamshakin mai kuɗi ne, hamshakin attajiri ne na gaske.
Alhaji kenan, ni dai na daɗe ban ga abin da ya ɗau hankalinka irin gidan sirkan Mansur ba. Tun da ka dawo maganan nan kake yi.
To Hajiya, dan na yi maganar su yanzu da mu da su ai mun zama ɗaya.
Haka ne?
A'a. Kin ga wata bakon lamba ce ma, ina jin su ne za su kira mu, za su yi mun ban gajiya. Halo?
Safiya ce. Wacce suka zo shagon ka ranar nan.
To. Ni fa har yanzu ba ban shaida wanda yake magana ba.
Wacce muka zo mu biyu, ni da ƙawata, har ka bamu katin shagon ka.
Amarya zaki ce. Amarya, kina lafiya?
Ba amarya ba ce, ƙawarta ce.
Oh, ƙawar amarya ko? To na gane. Za ku shigo kasuwan ne?
A'a, dama na kirawo wayan ne in ji ko namban tana yi.
Tana yi mana. Ai ko da yaushe in dai kin neme ni, za ki same ni akan wannan layin.
To dama kira ne mu gaisa. Kuma mun gaisa. Na gode, sai anjima.
A to shikenan, ni nake da godiya ga amarya. A halo? Halo? Kinga ta katse.
Wace ce kuma wannan mai wayar?
Hajiya, kwastoma ta ce.
Yanzu Alhaji, sabida Allah, dan kwastoma ta kira ka, duk sai jikinka ikama rawa ka manta ma a cikin iyalanka kake, Alhaji.
Yanzu Hajiya, dan ina gaban ki da gaban iyalina kuma sai kwastoma ta kira ni in ki sauraron ta. Yanzu Hajiya, idan ban saurare ta ba, ai wata ran sai a ban da kayana.
Ni dai a ban min kayan nan dai, in dai wannan kayan ne, ni dai a ban ni kawai. Haba.
Hajiya, Daddy fa akan gaskiya yake. Kwastomomin nan fa suna da matuƙar muhimmanci. Idan ba a tarere su a kasuwancin nan ba kuma ai kin ga sai a ta tafka asara.
Gara kai ka gaya mata, wataƙila sai tafi ganewa.
Kwastoma ko? Alhaji, ni fa tun da al'amura suka fara warware maka, ka fa fara bani tsoro fa, Alhaji.
Allah kyauta.
Hajjaji.
Haba sama.
Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba akwai damuwa. Ba ke ba sai rijiya.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawa fa. Three, me ke faruwa? Zana fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa.
Kika sani da ni, kar dai fa ki ba da ni. Zaɓi ɗaya ne da biyu, kar ki biyu babu biyu. To in ba ke ba, dole ma na kauce. To in ba ke ba, za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba, akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba, sai rijiya. Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love wey I get for you, ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya. Mba ke ba, ina zan sa kaina na. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi. Masoyiyata, ke ce nake a cikin